Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Filin da muke karanto muku littafin nan Mazan Jiya na huɗu, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Idan dai ba ku manta ba, Shaddadu ya shiga cikin birnin Hadiyas har ya fara barna. Har ma sarauniyar take cewa duk abin da yake takama da shi to ya zo gidansa, domin tun da na hau kan karagar wannan mulki a wannan birni namu, ba a taɓa samun wani tsagera da ya zo min birni na babu izini ba, kuma ya karya min ƙofar gari, ya je gidan abinci wa dakaru na dukan tsiya. Hakika idan na kama wannan bako sai na gana masa azaba mai raɗaɗi har zuwa lokaci mai tsawo, sannan na yanke masa hukuncin kisa. To mun gaya muku cewa take sarauniya Zubaina ta miƙe tsaye a fusace ta shige zuwa cikin gidan sarautar. A sannan ne fada ta watse, kowa ya tafi yana faɗin albarkacin bakinsa. Wasu suna cewa lalle wannan bako ya taɓo tsuliyar dodo, wasu kuma suna cewa a sauƙin wannan bako kawai ya samu ya silale ya gudu daga garin, saboda kowa ya san cewa sarauniya Zubaina ta kasance basadaukiya ta gaban kwatance, kuma hatsabibiyar bokanya ce wadda babu kamata a gaba ɗaya nahiyar nan. Muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Al'amarin jarumin Shaddadu kuwa, lokacin da wannan ma'aikaciyar gida abinci ta jashi suka shiga cikin wannan lungu, sai suka yi ta wuce gidaje har sai da suka je ƙarshen lungun, sannan ta shige da shi zuwa cikin wani gida. Sai da ta samu kulli sannan ta buɗe gidan, suna shiga ta mai da ƙofar ta rufe. A cikin wani ɗan ƙaramin falo Shaddadu ya tsinci kansa mai ɗauke da ɗaki guda ɗaya jal, sai kuma ban ɗaki. Saboda rashin yadda sai da Shaddadu ya leƙa cikin ɗakin da ban ɗakin, ya tabbatar da babu kowa a ciki, sannan ya dawo ya zauna a falon. A sannan ne matar wadda shekarunta ba su haura 35 ba, mai kyan diri da fuska mai kyau, ta dube shi ta dariya ta ce, kana zaton za a haɗa baki da ni ne a cuce ka? To ka sani cewa ni karuwa ce, kuɗi ne kawai a gabana. In dai za ka biya ni, zan ci gaba da rufa maka asiri har zuwa lokacin da za ka bar garin nan. Kafin Shaddadu ya buɗe baki ya ci wani abu, sai suka juyo an shigo lungun da gudu, kuma alaman mutane ne da yawa suka shigo. Cikin sauri matar ta miƙe tsaye ta ruga zuwa bakin taga ta yaye labule ta leƙa. Da sauri ta saki labulen ƙofar ta ruga zuwa wajen Shaddadu a firgice ta ce, zo mu je na ɓoye ka, sarauniya ce da kanta ta fito neman ka. Shaddadu ya dubi matar cikin alamun matuƙar mamaki ya ce, akan me za ki ɓoye ni? An gaya maki ni ina shakka wani ne? Ki bari sarauniyar taku ta shigo hannun ki ga yadda za mu wanye. Matar ta dubi Shaddadu kamar za ta yi kuka ta ce, ni dai ka rufa min asiri, idan sarauniya ta zo ta ganka a nan gidan kashe ni za ta yi. Ko da jan haka sai jikin Shaddadu ya sanyi, ba tare da gardama ba ko ya bi ta suka shige cikin wannan ɗakin bacci nata da sauri. Suna shiga sai ga ta yayi dardumar ɗakin ta ɗaga wata ƙofar katako, sai ga matar takala zuwa cikin gidan ƙasa. Matar ta dubi Shaddadu ta ce, shiga nan kai zaman ka. Cikin sauri Shaddadu ya shige cikin gidan ƙasa, ta mai da ƙofar ta rufe, sannan ta mai da dardumar. Faruwa hakan ke da wuya sai ta ji ana bubbuga mata ƙofar gida. A guje ta je ta buɗe ƙofar. Sarauniya Zuwaina ta gani a tsaye a gabanta cikin gagarumar shigar yaƙi. Ga wasu manyan dakarunta su 10 suna take mata baya. Zuwaina ta dubi matar da kyau a cikin nutsuwa ta ce, ya ke Yaldisa, ina wannan bakon saurayi? Yaldisa ta rusuna cikin girmamawa ta ce, ya shugabata, rabona da bakon saurayi tunda muka fito tare daga gidan abinci ya tambaye ni hanyar kasuwa, kuma na nuna masa nan muka rabu. Ko da jin wannan batu sai sarauniya Zubaina ta murmushi mai nuna alamun rashin yadda, sannan ta bankaɗe Yaldisa ta faɗi gefe guda. Kai tsaye Zuwaina da dakarunta suka kunna kai zuwa cikin falon. Sarauniya Zubaina ta zauna akan kujera, sannan ta umarci dakarunta da su caje ko ina na gidan. Lokacin da Yaldisa ta taso ta zo gaban Zubaina, ta durƙusa tana mai sunkuyar da kanta ƙasa ba tare da ta nuna wata alama ta tsoro ba ko rashin gaskiya. Sai ta sake dubanta ta murmushi a karo na biyu, sannan ta ce, ya ke Yaldisa, yau shekaru 7 kenan kina aiki a ƙarƙashina. Na san dukkan halayenki, ke karuwa ce wadda in dai za ta samu kuɗi babu abin da ba za ta iya yi ba. Ki gaya min gaskiya tun kafin lokaci ya ƙure miki. Idan na gano cewa kina da hannu akan ɓoye wannan baƙo, To kin san hali na, ba sani ba sabo. Ban san tausayi ba kuma ban san haƙuri ba. Kashe ki zan yi kawai. Yaldisa ta ɗago kai ta duba Zubainat, ya shugabata. Tsawon shekaru 7 da nake aiki tare da ke ban taɓa miki ƙarya ba. Wannan ku ya isa ki aminta da ni. Zubaina ta jinjina kai gami da zuciya ta ce, tabbas abin da kika faɗa gaskiya ne. Amma aiki a wajen ki kuɗi su ne komai. Ni na tabbatar da cewa za ki iya sayar da iyayenki ma muddin za ki samu kuɗi. Gama faɗin hakan ke da wuya sai ga dakarun Zubaina sun da gabanta. Shugaban su wanda ake kira Sadar ya rusuna ya ce, ranki daɗe, babu kowa a cikin gidan nan. Ko da jan haka sai Zubaina ta miƙe tsaye ta juya ta nufi bakin ƙofa. Dakarun nata na biye da ita. Har ta sa ƙafa ta guda a waje sai ta juya ta dubi Yaldisa ta ce, a koyaushe za mu iya kawo ziyarar bazata. Kar ki manta hukuncin kisa ne a kanki idan na kama ki da laifin ɓoye mai laifi. Yaldisa ta mai da ƙofa ta rufe, sannan ta jingina bayanta a jikin ƙofar. Tana mai yin doguwa ajiyar numfashi cikin tsananin tsoro. Bata matsa daga inda take tsaye ba jikin ƙofar sai bayan lokaci mai tsawo da ta tabbatar da cewa su sarauniya Zubaina ba sa kusa, sannan ta nufi ɗakin barcin nata. Tana shiga sai ta iske Shaddada a kwance akan gadonta, har ma ya kama bacci abinsa, tamkar ba shi aka zo nema ba. Cikin fushi ta girgiza gadon. Shaddada ya miƙe zaune ya dube ta cikin mamaki ya ce, lafiya za ki katse min barci na, alhalin a cikin gajiyar tafiya nake? Ko da jin haka sai Yaldisa ta sake fusata ta ce, au, kai ta bacci ma kake ba ta raina ba? To tsaya ka ji, ga kuɗinka da ka bani. Ba zan iya sayar da rayuwata ba akan dirhami 20 kacal da ka bani. Ko da jin haka sai Shaddadi ya murmushi, nan take ya janyo jakar guzurinsa ya buɗe, ya sake ɗebo dirhami 20 ya miƙa Yaldisa ya ce, ga wannan ki ƙara, ni dai ki ƙyale ne bacci na. Yaldisa ta tankwaɓe hannun Shaddadu, dinara ya zube ƙasa, ta masa tsawa ta ce, ran na zan sayan maka kan dinari 40? Ka gani ba na buƙatar kuɗinka, kawai ka tashi ka bar min gidana, don ba za ka janyo min hukuncin kisa ba a banza. Maimakon Shaddadu ya fushi sai ya dariya kuma ya ɗauko kullun dinaransa gaba ɗaya cilla Yaldisa, sannan ta tafe ya ce, gashi nan gaba ɗaya abin da na mallaka kenan, in kin so ki ƙyale na kwana. Na yi miki alƙawarin babu abin da zai taɓa lafiyarki ko da asirin ki a tono, kuma gobe da safe zan bar miki gidanki. Ko da gama faɗin hakan sai Shaddadu ya koma ya kwanta a kan gadon yana mai juya mata baya. Kafin cikar daƙiƙa 120 ya fara munshari. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Yaldisa mamaki kenan kuma ya bata dariya. Nan dai ta sunkuya ta tsince ragowar wannan dinaran da ya zuba a ƙasa, ta zuba a cikin ƙullun wanda aka bata ta ɓoye. Sannan ta je ta ci gaba da ɗan ayyukanta na gida. Har dare ya yi Shaddadu bai farka daga barci ba. Lokacin da Yaldisa ta ji ta soma jin barci har ma tana gyangyaɗi daga zaune, sai hankalinta ya tashi. Domin dama can tsoro ne ya hana ta zuwa ta kwanta, saboda tana ganin cewa a koda yaushe dakarun sarauniya Zubaina za su iya ka ziyarar bazata. Da dai ta ga tana jin barcin sosai sai ta miƙe tsaye ta nufi cikin ɗakin barcin. Tana shiga ta ga har a sannan Shaddadu bacci yake. Ko da ta ƙura masa idanu ta dube shi sama da ƙasa, ta ga irin tsananin kyawun fuskarsa da kyawun surar jikinsa, sai nan take ta ji ta kamu da tsananin sha'awarsa. Sai a sannan ne ta gane cewa ashe da can tsoro ne yasa ta kasa masa kallon nutsuwa, balle ta san cewa kyakkyawa ne. Nan dai Yaldisa ta cire tsoro, tufafin jikinta ta sanya na bacci, sannan ta kwanta a bayan Shaddadu. Ko da ta kai hannu ta taɓo Shaddadu sai miƙe zumbur. A fusace ya dube ta daka mata tsawa da ƙarfi. Yaldisa ta razana ainin har sai da hantar cikinta ta kaɗa. Shaddadu ya ce, na gaya miki ba na buƙatar mace a kusa da ni. Ki sauka da kan gadon nan, tunda dai biyan ki ne kuɗin komai a gidan nan. Cikin alamun tsananin mamaki Yaldisa ta sauka da kan gadon ta ɗauki matashin kai guda ɗaya ta dawo falo ta kwanta a ƙasa. Nan fa Yaldisa ta ci gaba da mamakin wannan baƙon saurayi har bacci ya sace ta bata sani ba. A lokacin da gari ya waye sai Yaldisa ta ji ana tashinta daga bacci. Ko da ta farka ta buɗe idanunta sai ta yi arba da wata mace tsohuwa tukub zaune a gabanta. Cikin alamun tsananin tsoro ta miƙe zumbur ta koma jikin bango ta takure jikinta tana mai kallon tsohuwa a firgice ta ce, wace ce ke kuma ya aka kika shigo gidan nan?
Shin kin samu wani banda ne a cikin gidan nan ne? Ko da jin wannan tambaya sai tsohuwar ta bushe da dariya, nan take ta rikide ta zama Shaddadu. Mamaki ya sake kama Yaldisa ta ce, ashe ma kai ne? Menene dalilin da yasa ka rikide zuwa siffar wannan tsohuwa? Shaddadu ya ɗan guntun murmushi a gare ta sannan ya ce, ai jiya bayan kin yi bacci yayin da dare ya raba, sai na tashi na rikide zuwa siffar wannan tsohuwa na ci gaba da bacci na. Faruwa hakan kuke da wuya sai ga waɗansu hadimai na sarauniyar ku sun shigo cikin gidan nan da ƙarfin sihirin tsafi suka kama bincike. Ko da suka shigo cikin ɗakin barcinki sai suka ga tsohuwa akan gadonki tana sharar barci har da munshari. Sai suka juya suka fice daga gidan gaba ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa na soya kamanni na, dan kada a zo a ganni na shafa miki kashin kaji. Sa'ad da Shaddadu ya zo na a zancensa sai Yaldisa ta cika da tsananin mamaki da murna. Shaddadu ya dube ta ya ce, to ni yanzu zan tafi neman abin da ya kani garin nan, don haka sai dai ne miki ban kwana. Yana gama faɗin hakan sai koma cikin ɗakin da ya bacci ya ɗauko mashinsa na Galilil Haras wanda ya rataye shi a jikin bango. Sannan ya ɗauko ƙaramin tsuntsun nan nasa na tsafi ya ɗora shi akan kafaɗarsa. Ko da ya fito falo, Yaldisa ta yi arba da mashin da kuma wannan tsuntsun, sai ta dube shi cikin mamaki ta ce, yaushe kuma ka samu wannan mashin da wannan tsuntsun? Ni dai a sani na jiya baka tare da su. Ko da jin wannan tambaya sai Shaddadu ya murmushe ce, ai babu mai ikon ganin waɗannan abubuwa nawa face da amincewa ta. Yana gama faɗin hakan sai sake rikidewa ya zama wannan tsohuwa wacce saboda tsufa ma ta rankwafa ta yi doro. Shi ma mashin Galilil Haras sai rikide ya zama sanda. Tsohuwar ta dogara sanda ta nufi bakin ƙofa za ta fita. Sai Yaldisa ta ruga ta sha gabanta ta ce, haba ya kai bako, ya za ka kwana a gidana na baka abinci kuma na baka makwanci? Duk da dai ya kai, amma za ka tafi ban san ko da sunanka ba. Kai sani cewa ina da waɗansu 'yan tambayoyi guda uku tak a gare ka, waɗanda nake son amsar su kafin mu rabu. Tambaya ta ta farko ita ce, menene dalilin da yasa kake neman wata jaruma mai suna Ziyaul Haq? Tambaya ta biyu, ina son na san idan kai namiji ne cikakke ko ko baka da lafiya. Tunda na fara karuwanci ban taɓa haɗuwa da namijin da bai yi sha'awata ba sai kai, saboda kyawuna da kyawun surata. Tambaya ta uku ita ce, yaushe zaka bar wannan garin namu? Sa'ad da Shaddadu ya ji waɗannan tambayoyi sai murmushi mai taushi ga Yaldisa ya ce, game da tambayar ki ta farko, amsar ta ita ce ina neman jaruma Ziyaul Haq ne saboda ta kasance babba abokiyar gabata a duniya. Muddin zan yi arba da ita sai na halaka ta. Amsar tambayar ki ta biyu kuwa, ni namiji ne cikakke mai lafiya, amma mahaifiyata ta cire min sha'awar ƴa mace da ƙarfin sihiri, kuma ta hore ni da kaidin kutun ina ƙarami. Da haka a rayuwata babu abin da na tsana kuma nake tsoro sama da mata. Game da amsar tambayar ki ta ƙarshe ita ce, ba zan bar wannan gari naku ba har sai na tabbatar da cewa abokiyar gabata jaruma Ziyaul Haq ba ta cikinsa. Na barki lafiya sai wata rana idan da rabon mu sake saduwa. Ko da za mu faɗa hakan sai tsohuwar ta je ta buɗe ƙofa ta fice daga cikin gidan. Ita kuwa Lisa sai ta ji ta kamu da tsananin damuwa da baƙin ciki, tamkar wacce ta rabu da wani ɗan uwanta shaƙiƙinta, kuma rabuwa ta har abada wacce ba za a sake saduwa ba. Kawai sai Yaldisa ta ji idanunta sun ciko da ƙwalla har hawaye su fito mata. A sannan ne ta gane cewa lalle ta kamu da son Shaddadi ne, kuma a sannan ne ta tuna cewa ai bai gaya mata sunansa ba. Nan take Yaldisa ta ruga da gudu zuwa ƙofar gida. Tana fita ta duba gabas da yamma, kudu da arewa, amma bata ga alamar Shaddadi ba, ya ɓace fat kamar ɗaukewar ruwan sama. Kawai sai ta ajiyar zuciya ta juyo ta koma cikin gidanta. Zuciyarta na cike da damuwa da takaici. Lokacin da Shaddadi ya fito daga cikin gidan karo Yaldisa a cikin siffar wannan tsohuwa yana dogara sanda, sai ya tsafe wani ɗan ƙoƙo ya bayyana hannunsa. Nan take ya kunna kai zuwa cikin gari yana bara tamkar tsohuwa ce mai neman abin da za ta ci. Sai da ya shafe sa'a guda yana yawan bara, bai haɗu da wanda ya bashi ko da ruwan sha ba, balle abinci ko dirhami guda. Al'amarin da ya bashi mamaki kenan, duk da cewar shi rayuwarsa a can birnin Kufa bai taɓa yin bara ba, asali ma a gidan sarauta ya taso cikin gata, amma ai ya san cewa mutanen gari suna taimakon almajirai.
Abin da bai sani ba shine game da al'adar mutanen wannan gari, ba a yin bara a ko'ina, sai dai almajiri ya je ya samu wuri a bakin hanya ya zauna ya barasa. In ya so masu wucewa mai niyya sai ya bashi. Shaddada na cikin yawon barar tasa ne hango almajirai a gefen hanya kimanin su 10, maza da mata a zaune. Sun yi layi, mutane masu wucewa suna ta ba sadaka. Cikin murna Shaddada ya ƙarasa inda almajiran suke a cikin siffarsa ta tsofa tukub, gami da dogara sanda da kyar. Yana isa gare su ya tsaya fara ƙoƙarin zama kusa da wani tsoho wanda ya fi shi tsufa nesa ba kusa ba. Amma bisa mamaki sai ga tsohon ya miƙe da sauri cikin kuzarinsa, tamkar ba tsohon ba. Ya taimaka masa ya zaunar da shi kuma ya miƙa masa sandar sai ya riƙe. A lokacin da suka dubi juna cikin murmushi, sai tsohon ya dubi tsohon ya ce, ya ke wannan almajira, in ce ko ke baƙuwa ce a garin nan? Na ga kina bara akan hanya, alhalin ba haka ɗabi'a garin nan take ba. Ko da jin wannan tambaya sai Shaddad ya ji bai amince da wannan tsoho ba. Da haka sai ya ɓoye masa gaskiya al'amari ya ce, a ni ba baƙuwa ba ce a wannan gari, amma dai daga ƙauye na zo nan. Wannan ne dai karan farko da na fara yin bara a nan. Ko da jan haka sai tsohon ya sake murmushi ya ce, to ai a nan ba a yin bara ko ina sai a gefen hanya. Da haka sai ki kula saboda gaba. Da jin haka sai tsohuwar ta maida tsohon martanin murmushi kuma ta masa godiya. A daidai wannan lokaci ne suka hango sarauniya Zubaina ta tunkaro su bisa doki tare da dakarunta su ma bisa dawakai kimanin su 200. Da isowar sarauniya Zubaina gaban almajiran, sai ta sako da kan dokinta ta shiga raba almajiran sadakar dirhami ɗaiɗai. Duk wanda ta zo kansa sai ta kura masa idanu ta wani surkullanta na tsafi domin ta gano ko akwai bakon saurayin na a cikinsu wanda ya karya dokar ta ya shigo gari babu izini, ya balla ƙofar garin kuma yawa dakaru duka. Haka dai sarauniya Zubaina ta ci gaba da baiwa almajiran sadaka har ta zo kan wannan tsoho wanda ya taimaki tsohuwa. Da zuwan ta kan tsohon sai ta tsaya cak, ta daɗe tana kallonsa kuma tana surkullanta a kansa har sai da gumi ya tsatsaho mata, amma bata gano komai ba. A sannan ne ta ajiyar numfashi ta dubi tsohon ta ce, ya kai wannan almajiri, shin baka ga wani bakon saurayi ba a cikin garin nan wanda ya shigo min gari na ba izini kuma ya balla min ƙofa? Dattijan ya gyaɗa kai ya ce, ban gan shi ba, amma dai na ji ana zancen sa a cikin nan, kuma da zarar na gan shi zan gaggauta zuwa fada na sana. Ko da jin haka sai sarauniya ta murmushi, sannan ta matsa gaba wajen tsohuwa ta ba ta sadaka tana mai kura mata idanu gami da yin wannan surkulli. Aiko sai da ta ɓata lokaci fiye da sa'ad da ta tsaya a gaban wannan tsoho har ya zama na cewa ta jiƙe sharkaf da gumi. Sarauniya Zubaina ta sa hannu ta share guminta tana mai ajiyar zuciya, sannan ta dubi tsohon ta ce, ya kai wani almajiri, yaushe ka zo garin nan? Tabbas ban taɓa ganin ka ba cikin birni na. Ko da jin wannan tambaya sai tsohon almajirin ya tari numfashin tsohon almajirin ya ce, ai wannan almajirar baƙuwa ce daga ƙauyen Lairop, bata ma saba yin bara a nan ba. Ɗazun nan muka hango ta tana yin bara a cikin gari, sai da ta zo nan muka yi mata bayanin al'adar garin nan. Sa'ad da sarauniya Zubaina ta ji wannan batu sai ta sake yin ajiyar zuciya, sannan ta miƙe ta duba almajiran da ke zaune a wajen gaba ɗayansu ta ce, duk sa'ad da ɗayanku ya ga wani baƙon jarumin saurayi ya hanzarta zuwa fada ya sanar da ni, zan ba shi lada na adadin dukiyar da har ya mutu ba zai iya cinyewa ba. Ko da jin wannan batu sai gaba ɗayan almajiran suka kama shewa, suna yi wa kansu fatan su dace da samun wannan lada. Nan dai sarauniya Zubaina ta je ta kama dokinta ta hau ta wuce gaba, dakarunta na take mata baya. A lokacin ne wata rundunar daban ta dakarun sarauniya Zubaina suka shigo cikin garin suka barbazu a ko'ina, lungu-lungu, sako-sako, suna neman bakon jarumi. Ko da wannan tsohon almajirin ya hango abin da ke faruwa sai dubi tsohon almajirin ya ce, kai, al'amarin nan daban mamaki. To shin shi wannan bakon jarumi wanda irin hatsabibi ne haka? Tun jiya ake neman sa a garin nan amma an rasa inda yake. Anya ko shi ma bai kasance hatsabibin matsafi ba? Ko da jin haka sai tsohuwar ta ce, ai kama ka san ruwa ba tsami banza. Yadda aka yi wannan bakon jarumi shi ma ya taka babban matsayi a tsaye da jarumtaka. In ba dan haka ba da tuni sarauniyar garin nan ta kamo shi, tunda na ji an ce ita ma shahararriyar matsafiya ce kuma jaruma. Tsohon almajirin ya gyaɗa kai sannan ya ce, tabbas zancen ki dutse ne.
Yanzu dai gashi mun samu babbar dama bisa ta yadda sarauniya ce mana. Ya ke wannan almajira, tunda dai naga kina da ƙoƙarin yawo a garin nan, sai ki zuba ido da kyau, da zarar kin ga baƙon jarumi ki hanzarta zuwa nan inda muke zama, ki zo ki sanar da ni. Tunda kin gani na fi ki ƙwarin jiki, sai na garzaya fada na sanar. Na yadda ki san min ladan da sarauniya za ta bayar, ba sai mun yi raba daidai ba. Ni burina kawai shine a kama wannan saurayi, saboda ya ci mutuncin garin nan kuma ya karya alƙadarin sarauniya. Sa'ad da tsohon almajira ta ji wannan batu sai ta numfasa ta ce, ai babu komai, lalle zan yi kamar yadda ka buƙata, amma ina da tambaya gare ka. Wai shin me yasa ɗazu ka kare ni a wajen sarauniya, har ka faɗi sunan wani ƙauye kace daga can na zo, alhalin ni ban ma taɓa jin sunan ƙauyen ba? Ko da jin wannan tambaya sai tsohon ya numfasa ya ce, ai abokin ɓarawo ɓarawo ne. Inda sarauniya ta kama ki da wani laifi, to da gaba ɗayan mu laifin ki ya shafe mu duka. Kin ga kenan dukkaninmu ƴan uwan juna ne, daga yau mun zama abokai. Ko da gama faɗin hakan sai tsohon ya bushe da dariya, ya miƙa tsohuwar hannu da nufin su gaisa, amma sai tsohuwar ta noƙe ta ƙi ta bashi nata hannu. Kawai sai ta miƙe tsaye da kyar tana dogara sandarta, ta dube shi ta ce, ka yi haƙuri, ba na taɓa jikin namiji, sai mun sake saduwa. Ko da gama faɗin hakan sai tsohuwar ta juya ta nausa cikin gari riƙe da ɗan ƙoƙonta tana mai ci gaba da bara. Shi kuwa tsohon sai ya bi ta da kallo kawai yana mamakin wannan kalma da ta gaya masa. Bai daina kallon tsohuwar ba har sai da ta ɓace masa da gani, sannan shi ma ya miƙe tsaye kama hanya ya nufi can bayan gari. Tsohon ya ci gaba da tafiya har sai da ya shiga daji ya iso gaban wata bishiya, sannan ya rikide ya zama jaruma Ziyaul Haq. A daidai wannan lokaci aljani Maraful Dabos ya fito daga cikin wata duhuwa da sauri, ya tare Ziyaul Haq ya dube ta cikin damuwa ya ce, menene labari? Shin baki ga abokin gabar tamu ba ne? Ziyaul Haq ta ajiyar zuciya cikin alamun damuwa da takaici ta ce, ai na zagaya garin nan kaf ina neman Shaddadu amma ban gan shi ba. Kai a taƙaice ma dai ta kanta sarauniyar garin nan neman sa take ruwa a jallo, saboda aikata babban laifi ya shigo gari babu izini, ya balla ƙofar garin kuma yawa dakaranta dukan tsiya. Nan dai Ziyaul Haq ta ci gaba da bai aljani Maraful da wasu labarin duk abin da ya faru tun daga lokacin da ta batar da kamanninta ta zama tsoho ta shiga cikin gari tana neman Shaddadu, kawo zuwa sa'ad da ta je ta zauna a gefen hanya cikin almajirai har wannan baƙo almajira ta zo, da yadda suka rabu da almajira a ƙarshe bayan tafiyar sarauniya Zubaina. Ko da jin wannan labari sai aljani Maraful da ya dafe kai cikin tsananin baƙin ciki kamar zai yi kuka. Sannan ya dubi Ziyaul Haq ya ce, kai co, kin yi asarar babbar dama wanda ya kamata ki amfani da ita wajen kashe abokin gabanki. Ai wannan tsohuwa almajira da kika taimakawa ba tsohuwa ba ce, jarumi Shaddadu ne. Ko da jin haka sai Ziyaul Haq ta zazzaro idanu ta dubi Maraful da wasu cikin mamaki ta ce, ya aka ka gane cewa tsohuwar Shaddadu ne? Maraful da wasu ya ajiye zuciya sannan ya ce, ai bisa binciken da muka yi ni da iyayenki kafin mu baro su, mun gano cewa Sharlisa ta cire Shaddadu sha'awa irin ta ƴa mace tun yana yaro ƙarami. Don haka ba zai taɓa yadda ya taɓa jikin ƴa mace ba, duk da cewa kina cikin siffar namiji kuma tsoho, ba zai gaisa da ke ba domin shi bai yadda da kowa ba cikin garin. Yana daga cikin makarin sihirinsa idan har ya taɓa jikin ƴa mace da hannunsa. Wannan sandar da kika gani a hannun tsohuwar tana dogara ba sanda ba ce, mashin galilil harar ne wanda mahaifiyarsa ta bashi. Inda kin shammace shi kin soke shi da makami a wannan lokaci, da take zai faɗi ya mutu. Saboda inda ya batar da kamanninsa na zahiri za ki iya yin tasiri a kansa. Ko da aljani Maraful da ya zo na zancensa sai jaruma Ziyaul Haq ta yunkura da sauri a fasace da nufin ta ruga zuwa cikin gari. Amma sai aljani Maraful da ya carab ya riko ta ya ce, ina kuma za ki je? Ziyaul Haq ta ce, neman Shaddadu zan tafi, tunda na gane irin yanayin da yake. Ko da jan haka sai Maraful da ya bushe da dariya sannan ya ce, yaro man kaza, hakika masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce wanda ya riga ka kwana dole ne ya riga ka tashi. Ina so ki sani cewa Shaddadi ya riga ki zuwa wannan duniya tunda ya girme ki da kusan shekaru 4, don haka dole ne ya fi ki wayo. Ina mai tabbatar miki da cewa yanzu dole ne ya so ya siffarsa, don haka abu ne mawuyaci ko kun haɗu ki gane shi.
Kada ki manta cewa farautar juna kuke yi, kamar yadda kike neman sa, haka shi ma yake neman ki ruwa a jallo. Ina mai daɗe miki tuni da cewar kada ki yadda ki yaƙi Shaddadu muddin yana tare da wannan mashi nasa na Galilul Haras. Idan kuwa kika yi gangancin aikata hakan, ta farar ɗaya zai samu nasarar halaka ki. Lokacin da aljani Maraful da ya zo na zancensa, sai jikin Ziyawul Haq ya sanyi, ta shiru tana tunani. Daga can kuma sai ta ɗago kai ta dubi Maraful da ta ce, ya kai babban masoyi, yanzu menene abin yi? Ya za na gane Shaddadu da zarar na haɗu da shi? Maraful da ya numfasa ya ce, hanya ɗaya ce, sai dai mu shiga cikin garin tare ni da ke, domin ni duk irin yanayin da zan gan shi sai na shaida shi. To amma kuma ni ma dole ne na juye zuwa kamannin bil adama. Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe Ziyawul Haq, ta ce, ai shikenan, ta kwana gidan sauƙi, sai ka zo mu koma cikin garin domin mu gaggauta gabatar da abin da ya kawo mu. Burina shine mu kashe Shaddadu kuma mu raba shi da mashin Galilal Haras, sannan mu tafi da iyayena can birnin Kufa mu kashe mahaifiyar Shaddadu domin na ƙwato mahaifina sarautarsa. Ko da jin wannan batu sai aljani Marafil da wasu ya shiga yi wa Ziyawul Haq kirari yana mai cewa, haka ake son ya ta gaji ubanta wajen ra'ayi da taurin zuciya gami da jaruntaka. Ba tare da ɓata lokaci ba Ziyawul Haq ta yi girgiza ta zama saurayi wanda bai fi shekaru 22 ba a cikin shigan mafarauta. Shi kuma aljani Maraful da Wuz sai ya girgiza take shi ma ya rikiɗe ya zama wani kyakkyawan kare. Nan take saurayin ya ruga da gudu zuwa cikin gari, karen ya rufa masa baya suna tsala a zababben gudu tamkar za su tashi sama. Al'amarin jarumi Shaddadu kuwa lokacin da ya bar wajen almajirai masu bara gefen hanya, ya zama na cewa ya yi nisa da su har ya shiga wani ɓangare daban inda babu mutane. Sai ya rikida ya sauya siffa ya zama tsaleliyar budurwa cikin shigar yaƙi. Wannan sanda ta kuwa sai ta rikiɗe ta zama garkuwa, kuma ga takobi a rataye a kafaɗarsa. Budurwar na sanye da hular ƙarfe, idanunta kaɗai ake gani. Tsawon budurwar da kaurin jikinta iri ɗaya ne sak da na sarauniya Zubaina, kai hatta kayan yaƙin irin nata ne. Bayan Shaddad ya gama rikiɗiya zuwa cikin wannan siffa, sai ya ɗauko madubin tsafin sai ya shafe shi da hannun hagu ya shiga bincike. Nan take gano cewa ai tabbas jaruma Ziyawul Haq nana a cikin wannan gari, kuma ita ma tana farautarsa kamar yadda yake farautar ta ruwa a jallo. Al'amarin da ya matuƙa bashi mamaki kenan, kuma ya dugunzuma hankalinsa, domin ya fuskanci cewa shi fa yanzu ya shiga babban tarko, tunda sarauniya Zubaina na neman sa kuma Ziyawul Haq na neman sa, kuma kowace a cikin su so take ta halaka shi. Shaddad ya ci gaba da bincike a cikin madubin tsafin nasa. Ko da ya nisa a cikin binciken sai gano cewa ashe wannan tsoho da ya haɗu da shi a wajen bara ba tsoho ba ne, jaruma Ziyawul Haq. Al'amarin da ya matuƙa fusata shi kenan, ya ci gaba da bincike don ya gano a inda wannan tsoho yake, amma sai madubin tsafin nasa ya kasa nuna masa komai. Shaddad ya ci gaba da nacin binciken, amma abu ya gagara. Bisa dole ya haƙura ya mayar da madubin tsafin nasa cikin aljihu, sannan ya kunna kai zuwa cikin gari. Duk inda ya gifta sai ka ga mutane na zube a ƙasa suna gaishe shi, domin gani ake sarauniya Zubaina ce. Haka da ya ci gaba da yawo kwararo kwararo, lungu lungu. Duk inda ya haɗu da dakaru masu yawan farautar bakon jarumi sai su ma su zube ƙasa su gaishe shi. Shaddadi ya ci gaba da zagayawa, duk inda ya je ya ga almajirai sai ya zuba musu idanu ko zai ga wannan tsoho wanda suka haɗu a wajen bara, amma bai gan shi ba. Ma sauraron mu, a nan za mu sa aya cikin wannan filin da muke karanto muku littafin nan Mazan Jiya na huɗu, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Ni Muhammad Umar Kai Gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya.